محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Malam, da farko mu ne maka sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Kamar yadda ake biye da mu a ɗan tsakanin nan, inda malam yake mana bayani dangane da hukunce-hukuncen zakka a addinin musulunci. Yau gabar da malam zai mana bayani akan ta ita ce ma'anar hubusi da kuma waƙafi a musulunci. A karmukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Yana daga cikin tsari mai kyau na zamantakewa da taimakekeniyar juna a musulunci, tsarin waƙafi da hubusi. Wanda wani tsari ne da addinin musulunci ya zo da shi wanda ya kira shi as-sadaqatul jariya. Wato mutum ya gina wa kansa wani alkhairi da zai dinga bin sa dindindin. Wani alheri ba mai tsayawa ba, wani alheri ba mai yankewa ba, wani alheri da zai zama wanda ya gina shi da wanda aka gina dan shi suna cin moriyarsa, moriya kuma wacce ta dindindin. Wannan wata dabara ce, ɗan adam shekarunsa ba su da yawa, kuma yana buƙatar aiki da yawa. To sai Allah ya mana tsari guda uku. Na farko, duk wanda ya aikata aikin kirki guda ɗaya, Allah zai ninka masa 10. Kaga wannan wani rahama ce ta Allah. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Kaga wannan dama aka baka. Kenan ka rayu shekara 10 kana aikin alheri, zaka ga kusan kamar shekara 100 ne. Domin idan aka baka ladan shekara 10 nan zai zama 100. Kamar yanzu azumi mutum zai yi guda 30 ko 29, ya zo ya ƙwaya 6 a cikin Shawwal. In aka haɗa aka bashi ladan kashi 10 ko aka ninka masa 10, kaga ya zama tsawon shekara kenan. Ya zama 360. To kaga anan an wa mutum alheri babba. Na biyu, sabo, sai aka ce wanda ya sabo, man ja'a bisayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda ya zo da sabo kuma ba zai samu alhaki ba sai kwatankwacin wannan saɓan Guda ɗaya.
guda ɗaya.
Kaga ana an ragewa mutum, wato an fifita masa aikin lada yayi da yawa. Sannan na uku, tunda ɗan adam zai iya mutuwa a lokacin kuma bai yi wani aikin kirki da zai zama masa tsira ba. To sai aka ba shi dama na ya kafa wani abu tun yana da rai wanda ladansa zai zama yana binsa ko bayan ba shi da rai. Kaga idan mutum ya mutu, alhakin da yake aikatawa da kansa ya tsaya. To in ya gina aikin lada, yawa kansa dabara cewa a ci gaba da buɗe masa fayil na ci gaba da rubuta masa lada har ya zuwa dindindin. To wannan ladan da mutum zai buɗe wa kansa fayil ɗinsa wanda zai dinga binsa, to shine ake kira hubusi ko waƙafi.
Na'am.
Shi waƙafin nan iri biyu ne, akwai waƙafin khairi, akwai waƙafin ahali. Alwaƙaful khairi, ka yi wani abu na alkhairi ka ajiye shi don amfanin jama'a gaba ɗaya.
Na'am.
Ko ga wata jama'a keɓantacciya. Misali, mutum ya gina masallaci. Gina masallaci da raya masallaci abubuwa ne guda biyu mabambanta. Gina masallaci shine ka sai filin ka kuma ɗauki nauyin ginin a gama shi tsaf, a sa kafet, a sa komai, a sa banɗakai, a gini, a sa speaker, a yi fenti, a share, a komai a gama, a fara sallah. Wani shi ake kina ginin masallaci. Sannan akwai kuma raya masallacin wanda shi kuma aiki ne na dindindin. To a ƙasashe akwai gina masallaci tare da raya shi. Domin ka gina shi ba ka raya shi ba, to aikin nan ladan da kake so ya ci gaba ɗin ba zai ci gaba ba. Sai wani zama wanda ya raya ɗin to shi zai ci gaba da samun ladan, kai da ka gina iya ladan ginin za a baka.
Na'am.
Shi kuma wanda ya ɗauki nauyin raya shi, sai wani ya zo ya ce to ai ga wani ya gina masallaci, amma masallacin yana buƙatar abubuwa guda takwas. Shi wanda ya gina ɗin kuwa bai kawo waɗannan abubuwan guda takwas ba. Na farko shine wannan masallaci yana buƙatar mai gadi, domin ya kamata a ce ana kulle shi, ana rufe shi, ana kula da kayayyakinsa, kada wani ya ɗauke ko wani ya sace ko wani ya lalata. Na biyu ya ce wannan masallaci yana buƙatar kilina wanda zai dinga sharewa, yana wankewa, yana tsaftacewa. Na uku, wannan masallaci yana buƙatar maintenance. Maintenance ɗin nan ya haɗa da wutar lantarki tana iya katsewa, ko ƙwai ya mutu, ko fanka ta lalace, ko gulab ya lalace, ko fenti ko kafe ya dauɗa, ko fentin ya lalace, ko kuma banɗaki ya toshe, ko kuma wajen bayan gida ɗin wajen sa masa Izal da wanke shi da sa sabulu da tsaftace shi da yanke bishiyoyin da suka yi tudu da cike inda ya rami da sauran ayyuka dai na maintenance. Kaga waɗannan masallaci yana buƙata. Sannan wannan masallaci yana buƙatar malami da zai dinga karantarwa a cikinsa. Yana karantar da mutane Alkur'ani, yana karantar da su hadisai, yana karantar da su fiqihu da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata. Saboda haka wannan malamin ranar duk da zai karatu yana buƙatan ko a ɗauko shi a mai da shi, ko yana buƙatar wato mai da za a zuba, ko inji da za a tayar, ɗan ruwan da za a bashi ya sha, da ɗan allowance ma da za a bashi ya dinga shan mai, ya dinga jin daɗin zuwa. Sannan akwai na liman da na'ibi, wanda kusan mazauna masallacin ne dindindin. Tunda duk wanda za a ɗauke shi limanci, kaga ai kamata ya zama yana kusa a cikin kamsu salawati. Ko da yana da wani lokaci mai tsawo, zaka ga baya wuce a asuba zuwa azahar da kuma isha zuwa asuba. Amma mafi yawa lokutan waɗancan kusa da kusa suke. To kaga wannan yana buƙatan a sa masa albashi a dinga biyansa. Sannan akwai ladani wanda shi kuma zai zama yana kiran sallah a wannan masallaci. Kaga shi ma ko da yaushe yana nan, akwai buƙatan a sa masa albashi a kula da shi. Wataƙila na masallacin yana buƙatan a yi tunanin yadda za a faɗaɗa shi da sauran abubuwa waɗanda suke da alaƙa da wannan. To kaga wani ya zo ya wannan, to fa shine zai dinga samun lada na dindindin. Domin wannan aikin shi ke raya masallacin ya ci gaba da rayuwa. Kullun da ruwa, kullun da wuta, kullun a tsaftace, kullun a wanke, kullun akwai ladan, akwai liman, akwai na'ibi, akwai an wanke kafet, an tsaftace fitilun da suka mutu ko ƙwayaye an canza, in ana biyan kuɗin wuta ko ruwa an biya, a banɗaki an share, an biya mai gadi, an biya kilina, an kula da malaman da suke zuwa karatu, an saka alƙur'anai, an saka kaza. Duk waɗannan abubuwa ɗin su ne ake kira masallaci da raya shi. To saboda haka bayan mutum ya gina masallaci, sai ya fitowa da masallacin kuma wata hanya da masallacin zai riƙe kansa. Zai je ka misali ya kantina ko ya shaguna ko ya yi wani guri wanda ya halatta a kasuwanci, ya ce to wannan kuma na gina shi don ya riƙe wancan masallacin.
masallacin,
Ko sai wata shaya ya ce wannan ribar a dinga fitarwa ana renan da kula da wancan masallaci. Wannan shi ake kira waƙafi. Ko kuma ya makaranta, ita ma ya mata wannan tsarin, ga abin da zai riƙe ta, ga kuma abin da za a yi. Ko ya labirari, labirari nan tana buƙata a dinga ƙara yawan littattafanta, ana tsaftace ta, ana gyara ta, kuma akwai librarian mai kula da ita. Saboda haka shi ma da albashinsa da komai ya zama shi ma yana gudana. To duk waɗannan abubuwa, ko asibiti ko wani abu dai wanda ya kama da irin waɗannan, ana iya waƙafinsa. Ko waƙafi akan harkar lafiya, misali ya ce ga kuɗi na na saka jari, za a dinga samun riba, a cikin riban nan duk wanda ya zo ba shi da lafiya an tabbatar a ɗiba a yi masa magani. Kaga waƙafin sihi kenan. Akwai na ilimi kuma, mutum ya ce to wannan dukiya tawa, duk ɗalibin da zai tafi karatu ko na addini ko na zamani wanda zai amfani jama'a bisa sharaɗi kaza, ma'ana in ya karatu zai zo ya karanta shekara 2 ko 3 ko kaza, ko ma ina ya je karantar, to za a bashi wannan kuɗi ya je karatu a cikin wannan riba tawa da ne waƙafinta. Ko kuma ya ce wannan waƙafi nawa na yi shi ne akan duk wani maraya da mahaifinsa ya rasu ba shi da abinci, to ya zo ya dinga karɓa nan. Ko wannan waƙafi na yi shi ne akan duk wanda ya gamu da cutar kuturta, Ya zo ya dinga shan magani ƙarƙashin wannan dukiya tawa, ana ba shi abinci sadaka. Ko na yi shi akan makafi, ko akan guragu, ko akan bebayo. Zaka iya waƙafi ka iyakance iya wanda zai amfana da waƙafin.
Na'am.
Ko ce wannan waƙafi na yi shi ne akan duk mutumin da ya kamu da cutar HIV ya dinga shan magani ƙarƙashin waƙafina. Ko na yi wannan waƙafi ne duk mutumin da ya samu cutar wato yoyon fitsari, duk matar da ta samu cutar yoyon fitsari a yi mata magani a kula da ita ƙarƙashin wannan dukiya tawa da nake turowa ko ne waƙafinta ake juya ta don wannan aikin.
Na'am.
Ko kuma wannan dukiya ta na yi waƙafinta ne akan duk mutumin da ya samu sikila, saboda tsadan magani da wahala, to a dinga shan maganin ƙarƙashin wannan foundation nawa, kuma dukiyar na yi waƙafinta ne don wannan aikin.
Na'am.
To kaga waɗannan duk su ne waƙafi. Wani ma yakan yi waƙafi, akwai wanda ya waƙafin zuma, ya ce ya fahimci mutane ba su da halin da za su sha zuma, don haka duk shekara a cikin dukiyarsa a siyo zuma a yi layi a raba talaka kyauta su sha.
Na'am.
Wani ya ce ya waƙafi akan abinci, ga dukiyarsa a juya duk shekara a sai shinkafa buhu 1000 a cikin ribar a rabawa mutane kyauta. Ribar baya so, ya riga ya waƙafinta. Asalin dukiyar da ya saka miliyan 10 ne ya ajiye ta, ya ce duk ribar da miliyan 10 nan ta kawo ba zai amfani da shi ba, ya yi sadakar miliyan 10 da ribar da miliyan 10 za ta kawo. Amma ita miliyan 10 ba ita za a ci ba. Ribar da miliyan 10 ta kawo ita za a dinga ci.
Na'am.
Ita miliyan 10 ita ce waƙafi, ribar tata kuma ita ce samara, wato amfani na wannan waƙafin da jama'a za su dinga ci. Kaga abin zai zama ya ɗau lokaci. Ko ce na yi waƙafin dukiyar nan tawa, duk shekaran an samu riba a je a gina rijiya a wani guri da suke buƙatar rijiya, ko a yi makaranta, ko a yi labirari, ko a yi asibiti da sauransu da wannan waƙafin wannan dukiyar tawa.
To kamar yadda kace yana iya iyakance adadin da za su iya amfana da dukiyar.
Fuskar waƙafin zai iya cewa waƙafin nan ya shafi marayu kawai, ko waƙafin nan ya shafi zawarawa kawai, ko ya shafi marasa lafiya kawai. So da in ka zo da lafiyar ka ba za a ɗauko sisi a nan a baka ba. Shi ake kira waƙafi mai iyaka. Akwai kuma wanda zai ce kawai ga waƙafi, duk wanda yake da kowace irin larura ya zo a taimaka masa ƙarƙashin wannan kuɗi ko wannan foundation da aka yi waƙafinsa.
To kuma yana iya iyakance wa'adi ya ce daga nan zuwa shekara kaza, ko kuwa dai aka yi dindindin kina har abada.
Shi waƙafi ana ninsa ne da niyan yin dindindin. Ba za ka taɓa dawowa daga baya ka ce wannan dukiya da na yi waƙafinta a dawo min da abata lokaci ya wuce ba. Waƙafi dindindin ne, in ka yi shi ya fita daga hannunka har abada. In ka ga hannunka a ciki sai dai taimakawa wajen gudanarwa. In ma akwai amintattun waɗanda za su gudanar a hukumance ne ko a zamantakewa ne, to kana iya danka wannan abin a hannunsu su gudanar, kai kuma ka ci gaba kai ma da ba da shawarar yadda abin zai zama bai lalace ko ya tsaya ba, domin kai tsayawarsa shine cutuwa a gare ka, don ka shi ne dindindin.
In kuma ka to kaga ana gudanar da shi ba yadda ka tsara ba fa?
Yauwa, dama sai shi waƙafi sai an rubuta yarjejeniya yadda za a gudanar da shi. Idan mutum ya ga ana sarrafa shi ba yadda ya tsara ba, to ɗayan uku ne, imma ya zama ƙasa da yadda ya tsara, ko daidai da yadda ya tsara, ko sama da yadda ya tsara. Shi da ya tsara abin da ya ɗan kaɗan, to sai kuma dukiyar ta ƙaru ko buƙata ta ƙaru, sai wanda aka ba waƙafin suka ƙara faɗaɗa shi. Kaga wannan ai ci gaba ne. Ko kuma ya ce a dinga ciyar da marayu a cikin wannan waƙafi, sai marayun yankin suka yi ƙaranci, ya zama masu cuta kaza suka fi yawa, sai su waɗanda suka juya nau'in waƙafin zuwa ga wancan ɓangaren da ya fi tsanani. Ko shi ya ce a yi kaza, sai kazan ya ƙare, kuma ga waƙafin yana nan, kaga za a iya ci gaba da sarrafa shi zuwa ga kuma wani abin daban.
Na'am.
To in haka suka yi babu laifi. Amma idan koma bayan abin da yake so a yi ne, ko kuma hakan yake so a yi amma kuma suka yi wani abin daban, shi kuma wancan abin yana nan, to a nan ne yake da iko ya taka musu birki, ya ce ai ba haka muka yi da ku ba, ko ba akan wannan sharaɗin da wannan dokan na baku ba.
Na'am.
To wannan shine nau'i na farko da ake kira alwaqaful khairi. Waƙafi na biyu ana kiransa alwaqaful ahli. Shi kuma wata dabara ce wanda nake kira da masu arziki su dinga yi, musamman a halin yanzu da zumunta da mutunci yayi ƙaranci da soyayya Tsakanin ‘yan uwa da kuma juna. Shine mutum ya ware wani gida ko wata dukiya ya ce wannan ba ta gado ba ce, ba ta siyarwa ba ce, ta dukkan family ina ne su tarayya a ciki daidai wa daida, da maza da mata da yara da manya, duka wannan kuɗin a dinga sarrafawa wajen iliminsu da maganinsu da rayuwarsu, ko na mutu kada a raba gadon wannan. Wani shi ake kira waƙafin a'ili ko ahali. Wato kaga ya yi wa iyalansa marasa gata da masu gatan ya musu gata. Tunda wani aka raba dukiya aka bashi ya kashe abinsa, wani kuma ma ba zai samu da yawa ba. To sai ware wata dukiyarsa ya ce wannan kamfanin ba na siyarwa ba ne, ba na gado ba ne, na yi waƙafinsa ga iyalaina kawai. Duk wani zuriyata yana da haƙƙi daidai wa daida su ci gaba da cin moriyar wannan kamfanin. Kaga ya zama waƙafi kenan. Ko wannan hotel ɗin yadda na suna yi a ƙasashen Larabawa, sai mutum ya yi ƙaton hotel ya ɗauki kuɗinsa masu yawa ya gina, sai ce to na yi waƙafin wannan hotel ɗin ga iyalaina maza da mata, ko na mutu a ci gaba da ba su kuɗin wannan hotel ɗin suna ci kawai, ba za a raba gado ba. To da haka an karɓi kuɗi sai a raba, wanda yake karatu a bashi nasa, wanda zai kashe ma a bashi nasa, wanda zai kasuwanci a bashi nasa. Ma'ana ana samun miliyan 10 duk wata, kuma ‘ya'yansa 10 ne maza da mata, kowa sai a bashi miliyan 1. Ba za a ce mace a bata rabi, a'a, shi wannan ai waƙafi ne ba gado ba ne. Saboda haka daidai za a ba wa maza, daidai za a baya da mata. Saboda haka kowa sai a bashi miliyan 1 duk shekara a cikin wannan. Idan suka ragu to sai a ƙarawa waɗanda ba sa nan. Ko kuma ya ce wannan waƙafin ne akan zuriyata da ‘ya'yansu da ‘ya'yansu. To kaga ko da ‘ya'yansa za su ƙare, to jikokinsa za su zo su ci gaba da cin moriyar wannan. Su ma sun ƙare, jikokin jikoki. In kaga waƙafin nan ya koma wani ɓangare sai ranar da ba shi da zuriya ko ɗaya a bayan ƙasa. Mutane suna yin wannan ne domin tausaya ma ‘ya'yansu a bayansu da kuma yi musu foundation mai ƙarfi wanda za su samu wata madogara ta ilimi da karatu da lafiyarsu da makomarsu. Ko mutum ya ce wannan waƙafi ne ga mahaddatan Alƙur'ani. Duk wanda ya haddace Alƙur'ani izo 60 aka yi masa interview aka ga ya haddace, to a dinga ba shi 10,000 duk wata a cikin wannan dukiyar ta. Ya yi rijista da wannan foundation ya dinga karɓar 10,000 yana cin abinci. Ko wannan waƙafi nawa, duk wanda ya kamu da ciwo iri kaza wanda ba shi da magani, to na amince a cikin wannan foundation nawa da na yi a dinga ba shi kaza har zuwa lokaci kaza ko har zuwa ƙarshen rayuwarsa har ko zuwa wani lokaci daban.
Na'am. To akramakallah, idan mutum ya waƙafi ɗin sai kuma shi ma daga baya sai halin rayuwa ya zo ya bi ta kansa, shi ma sai ya rasa wannan arzikin. Misali ya bayar, ya ware wannan waƙafin ne a dinga ba mutane abinci ko magani ko wani abu makamancin haka. Shi ma ya iya dawowa ƙarƙashin wannan abin shi ma ya riƙa amfana?
Sosai kuwa. Abin da ba zai ba shine ba zai ce a bashi waƙafinsa ba. Amma mutum ya yi waƙafi a dinga taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da wannan waƙafin. Shi ma sai Allah ya jarabce shi ya zama baya da shi, to shi ma sai ya zama ƙarƙashin wanda za su dinga samu suna ci daga ƙarƙashin wannan abin da ya waƙafinsa. Abin da ba zai ce dawo ya ce to shikenan da na yi wannan abin waƙafi, yanzu tun da arziki na ya kare ni ma a bani abuna ba. Waƙafi ya fara tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aya Alƙur'ani ta sauka, Allah ta'ala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku samu abin da ake kira nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. To ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Anas, sai wannan sahabi ya ce Abu Talha yana cikin waɗanda suka fi kowa arzikin dabino a cikin mutanen Madina. Kuma dukiyar da ya fi ƙauna sunan gonar Bairaha, tana kallon masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har Annabi yana shiga cikin wannan gona ya sha daga ruwanta mai daɗi. To da wannan aya ta sauka, sai wannan sahabi ya tashi ya ce ya Rasulullah, Allah ta'ala ya ce ba za ku taɓa samun nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so, to ni dukiyar da na fi so ita ce Bairaha. Ga ta nan na ba da ita sadaka zuwa ga Allah, kuma ina fatan in samu nagartarta da kuma taskarta a wajen Allah.
Yace ya Rasulullah, sanya ta inda kaga ya dace. Wato kada shi ya bayan ma a ce yayi san rai, sai ya ce wa Annabi sanya ta inda kaga ya dace.
Ya damƙa masa.
Ya danka wa Annabi komai da komai. Sai Annabi ya ce ina ga ka sanya ta ga makusantanka, ma'ana ka ba da ita hubusi ga makusantanka su dinga cin moriyarta. Saboda haka aka ba da wannan. Kaga wannan muna iya ɗaukansa a matsayin shine hubusi na farko da aka fara yi. Sai kuma hadisin Abu Hurairata wanda Annabi ya zabarar da sahabbai akan su dinga yin waƙafi da hubusi. Yace idan ɗan adam ya mutu ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai ƙwaya uku: sadaka mai gudana, ko ilimin da za a yi amfani da shi a bayansa, ko ɗa na gari wanda zai dinga yi masa addu'a. To sai ya fassara wannan a cikin hadisin Ibn Majah, yake cewa yana cikin abin da zai riski mutum na ayyukansa da hasanarsa bayan mutuwarsa ilimin da ya yaɗa, ko ɗa na gari da ya bari yana masa addu'a, ko kuma musafin Alƙur'ani da ya gadar, ko masallacin da ya gina, ko gina ya gina don saukar baƙi, ko kuma wani ruwa ya jawo, kamar yanzu ya jawo ruwan famfo ko ya haƙa rijiya a inda ake buƙata. Wannan zai ci gaba da riskarsa har bayan mutuwarsa. Hakanan hadisin Usman bin Affan yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sahabbai ba su da ruwa wanda suke amfani da shi sai wata rijiya da ake kiranta Bi'ir Ruma. Sai manzo Allah ya ce wa zai siye mana Bi'ir Ruma ya sanya ta wato ta zama a hannun musulmi, zama suna da gugansu da su zuwa suna ɗiban ruwa a ciki. Sai Sayyidina Usman ya siye ta. To shine ya zama wannan rijiya ta zama hubusi ga musulmi, ta zama waƙafi. Kowa ya je ya ɗebi ruwa, maimakon da ana biya yanzu ta zama kyauta, in kai musulmi ne ka ɗiba kyauta. To kaga wannan za mu iya ɗaukansa a matsayin wato hubusi ya fara daga nan. Sai kuma Khalid bin Walid a hadisin Abu Hurairata wanda aka ce shi gaba ɗaya ma kayansa ya riga ya ba da su hubusi ga Allah. Sai kuma hadisi da Imam al-Baihaqi rawaito, da yawa daga cikin sahabbai sun yi hubusin, sun yi waƙafin gidajensu da gonakinsu cewa a mai da su fi sabilillahi, duk abin da aka samu a yi amfani da shi wajen taimakawa mai ƙaramin ƙarfi da sauran waɗanda suke da buƙata ta musamman, a dinga taimakon su daga wannan dukiya. Kaga ashe kenan dole ne mu yi ƙoƙarin raya wannan aƙida da wannan wato tsari na hubusi a tsakanin al'ummarmu, domin mutane suna mutuwa su bar gida 1000, gida 100, gida 20, gida 50. A cikin gidajen nan ba na saukar baƙi, a cikin gidajen nan ba na marayu, a cikin gidajen nan babu wani wanda aka ce an ware kuɗinsa a dinga yin wani aikin alheri. In ka gaya mutane wani su ce wai ai ba masu amana. To in ba masu amana kai kuma sai ka ƙi aikin alheri? Kuma ma ba yadda za a ce ba masu amana, sai dai in kai baka san masu amanar ba ko baka nemi masu amanar ba, amma ba a tare an zama ɗaya ba. Kuma kasancewar ba masu amana ai mu daina yin kuma kasuwanci ba, ko mutum cuta ka yi ai kansa ya cuta. Kai dai ka yi abu tsakaninka da Allah, ka nemi ladansa a wajen Allah. Saboda haka da wannan ne sahabbai suka gina abubuwan alkhairi, wanda har ana cewa jami'a Azhar abin da ya riƙe ta sama da shekara 1000 shine waƙafi. Mutum zai zo ya ce yayi waƙafin gonarsa, abin da aka noma a ciyar da ɗaliban Azhar. Wani zai ce kuma duk mutumin da ya zo karanta Alƙur'ani a dinga ci da shi a cikin kuɗina. Kaga an ɗaure masu karatun Ƙur'ani gindi da wannan arzikin. Wani kuma ya ce ni kuma dukiyata duk mutumin da zai karanta mazhaban Malikiya to a ci da shi. Wani ya ce Shafi'iya. A nan mazhabobi ma suka yi ta burin ƙasa. Saboda in ka shiga kaga cewa wannan wakafin na Malikawa ne, ka koma ba Maliki dan ka ci abinci ka sha, ko na Shafi'awa ne, ko na Hambalawa, ko Hanafawa. Ko mutum ya ce duk mutumin da zai karanta Sahihul Bukhari a makaranta a gaban malam wane to na ɗauki nauyinsa. Ko ya ce a'a, duk mutumin da zai dinga karantar da jama'a, aikinsa kawai karantarwa, to ni kuma in dai har yayi alkawari zai ci gaba da karantar da mutane, to ni kuma na yi alkawari duk wata a cikin dukiyata ta waƙafi a dinga bashi abin da zai ishe shi, shi da iyalansa da wanda zai gudanar da rayuwarsa. Shi kawai ya ci gaba da yaɗa ilimi, ya kuma ci gaba da ɗaukar nauyin rayuwarsa. Kaga wannan waƙafi ne shi ma. So waɗannan waƙafin in aka yi shi, shi amfanin waƙafi abu uku ne. Na farko, yana raya al'umma, yana sa al'umma ba ta shiga cikin talauci da wahala da tsanani ba. Na biyu, yana raya addini, saboda addini ba zai kaskanta ba.
Ko da yaushe akwai makarantu rayayyu, akwai masallatai rayayyu, akwai malamai rayayyu, akwai ɗaliban ilimi suna karatu suna samun abinci. Saboda wani ya zo wata makaranta ya ce duk shekara ko duk wata a dinga kai abinci makarantar saboda ɗalibai da suke karatu su samu sauƙin yin ci gaba da karatu, shi kuma zai dinga ciye su.
Na'am. Malam, mun gode ƙwarai da waɗannan bayanai a game da abin da ya shafi hubisi da kuma waƙafi da aka yi mana. To Allah ya saka da alkhairi. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا.